Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya 'yan uwana musulmai farin ciki da kusantowa ko da isowan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, kwanaki da hadithi na Ibn Abbas radiyallahu anhu, riwaya na Imam Bukhari rahimahullah, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: "Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam." Babu wasu kwanaki da ayyuka na ƙwarai yake soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala fiye da waɗannan kwanaki. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da Sheikhul Islam rahmatullahi alai, dukkaninsu biyu sun yi tarayya akan cewa wuni 10 na farkon watan Zulhijja sun fi falala akan wuni 10 na ƙarshen watan Ramadana. Darare 10 na ƙarshen Ramadana sun fi falala akan darare 10 na farkon watan Zulhijja. A ɓangaren wuni daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, a duk duniya babu kwanaki masu daraja da suka kai guda 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. Baya ga wannan, ga hadisi riwaya na Imam Ad-Darimi rahmatullahi alai da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Irwaul Ghalil, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: "Ma min amalin azka inda Allah", babu wani aiki da yake da tsarki a wurin Allah subhanahu wataala, wala a'zamu ajran, haka babu aikin da yake da lada a wurin Allah subhanahu wataala kaman aikin alkhairin da aka yi a cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Waɗannan su ne kwanaki da ake kira ayyamun ma'lumat cikin Suratul Hajji aya ta 28 da Allah yake cewa: "Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat." Su ne kwanaki appointed days, kwanakin da Allah ya ayyana su don a bauta masa. Su ne wanda Allah ya rantsuwa a Ƙur'ani da su da ya ce wa layalin ashir. Waɗannan su ne kwanaki masu albarka. Waɗannan su ne kwanaki da idan suka zo, a ƙa'ida ta musulunci an karantar da mu mu yi ƙoƙari ya zama duk wanda zai yi layya, hadithin Muslim ya ce kada ya cire gashin kansa, kada ya yanke farce idan 1 ga Zulhijja ta fara. Man kana lahu dhibhun yadhbahuhu fa idza ahalla hilalu dhilhijja fala ya'khudanna min sha'rihi wala min adhfarihi shay'a. Ayyuka na ƙwarai da nake kwadaitar da yan uwa mu aikata a wannan wata mai albarka, na farko daga cikin su, ayyukan suna da yawa, amma a taƙaice na farko daga ciki shine yin azumi. Akwai hadisin Nana Aisha da Nana Hafsa radiyallahu anhuma, babu lokaci mai tsawo na magana a kansu, amma abin da ya tabbata shine wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Iyalin Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi take cewa: "Kana Rasulullah yasumu tis'a Dhilhijja." Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yakan yi azumi kwanaki 9 na farkon Zulhijja, Asabar, Lahadi, Litinin, kowane kwana ya halatta a shari'a kai azumi. Ƙarin bayani, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da hadisi ne mai kyawu a littafin sa na ainihin Sahihu Abi Dawud, juz'i na 2, hadisi na 462. An karantar da mu yawan yin tahalili, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, kamar yadda hadisi na Ahmad bin Hanbal rahimahullah ya kawo cewa: "Fa akthiru fihinna min at-tahlil wat takbir wat tahmid." Annabi ya ce ku yawaita yin kabbara, subhanallah, walhamdulillah da makamantansu. Don haka sunna ne mu karantar da mu yawaita cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sunna ta karantar da mu wanda ke da hali yayi layya ranar 10 ga wata. Yan uwanmu wanda suke yin aikin haji musulmai, ka'ida ne mutum in ya samu umra ko aikin haji ya aikata ibadu a ciki da yawa, musamman a waɗannan kwanaki masu albarka. Mu yawaita karanta Qur'ani, mu yawaita ba da sadaka, zuwa gaida marasa lafiya, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Dukkan waɗannan ayyuka ne na masu nagarta. Yin sulhu tsakanin musulmai ayyuka ne masu nagarta. Ɗaukan nauyin marayu ayyuka ne daga cikin masu nagarta. Ni da sauran 'yan uwa, Allah ya ba mu ikon dacewa da waɗannan kwanaki masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.